الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. وأنا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau nawa ga wata, jama'a? 17 ga watan Ramadan, 1434. Muke ci gaba da, akwai wanda ya riƙe na boko? Yau 26 ga watan 7, 2013 miladiya. Muke ci gaba da tafsirin Alqur'ani mai girma. Mun tsaya a aya ta 62, innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara was sabiin. Wannan aya da zan fassara tana daga cikin biyuntawa da Alqur'ani yake yi, wanda kuma yake koya mana tarbiyya, cewa mutum ya ringa biyuntawa. Me ake nufi da biyuntawa? Shine ka ciza sai ka hura, ka ciza ka hura. Kada ka zama koyaushe kaifi ɗaya, koyaushe kada ka zama kaifi ɗaya. Gaba ɗaya al'umma, gaba ɗaya al'adar musulmi dama wato babu matsantawa, amma kuma ba a ce ka zama koyaushe cikin dariya, a rahar dariya, rashin tsari ba. A'a, wata rana a same ka da kimtsi, koyaushe a rinka samun ka da kimtsi. Lokacin da za ka yi tarbiyya ne ya kamata ka zama kana da ɗan wato bin abubuwa daki daki, kada ka zama salala. Ina fatan gane, ka san ina yaranka suke kwana, ka san ina kaza, ka san ina kaza. Wata rana kuma ai wasa da dariya, ai wasa da dariya da sauransu. To Alqur'ani yanzu ya gaya mana abin da ya samu Banu Isra'ila lokacin da suka yi kunnan gashi na azaba da wulakanci da kaskanci. To dan kada musulmi ya tsorata, zan ya ji kaman shikenan ba rahama ba tausayi, sai Allah subhanahu ta'ala sai ya kawo wannan aya da take nuna cewa ba haka abin yake ba ga duk wanda ya imani, sawa'un asalinsa ba Yahude ne ko asalinsa ba Nasare ne ko shi musulmi ne ko ma ba shi da misali kabila, ba a san asalinsa ba, duk wanda ya imani zancen ba haka yake ba. Sai Allah subhanahu ta'ala yake cewa innal ladina amanu, tabbas waɗanda suka imani, wal ladina hadu, da waɗanda suke su Yahudawa ne, wan nasara, da waɗanda suke kiristoci, wasabi'ina, da karkatattu, man amana billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani daga cikin su da Allah da ranar lahira, wa amila salihan, kuma yayi aiki nagari, falahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladan sa a wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro a kansu kuma ba za su yi bakin ciki. Innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani. Imanin nan kuma wato yana da zan ce gabbai guda uku. Idan mutum an ce ya yi imani, to sai abubuwa guda uku sun tattara a gare shi. Na farko dai ya faɗi wannan imanin da mai da harshensa, ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan gane. Abu na biyu kuma ya kudirce wannan imanin da zuciyarsa. Kada kawai ya faɗa da baki, amma a zuciyarsa ya tabbata gunki ya fi Allah, auzu billah. Ko yana bautar gunki, ko yana ganin rana ita ce take komai, ko yana ganin taurari su suke komai. Ina fatan gane. A'a, ya kudurce wannan girman Allah a zuciyarsa. Abu na gaba kuma shine wato gabanka su nuna a ga cewa da abin da imanin ya ce kai kana yi, to wanda ya haɗa wannan abu guda uku to shine mu'min, shine wanda Allah yake magana sa nan, innal ladina amanu, kai da kai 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 qawlun bil lisan wa amalun bil jawarih wa i'tiqadun bil janan. Aljanan ita ce zuciya, aljinan su ne aljannu, aljannatai su ne aljannoni. Ina fatan gane. To Allah subhanahu ta'ala ya sharɗanta waɗannan abubuwa guda uku a imani. Ba wanda ya zo ya ce a'a, ai imani kadai a me yake? A zuci kadai yake. Saboda haka za a iya ganin ka a coci, za a iya ganin ka baka sallah, za a iya duka ya malam baka sallah ce. A imani a zuciya yake. In mun ji imani a zuciya yake, shikenan sharɗin imani kawai zuciya. Wannan imani a zuciya yake, ai Allah subhanahu wataala shine yake sanin imani a zuciya yake. Ba wanda zai san imani a zuciya yake sai Allah subhanahu wataala. Amma mu abin da aka gaya mana shine ka faɗa mu ji kai la ilaha illallah. Kar ka zo ka ringa cewa ai ni na kudurce la ilaha illallah, mun ba zan faɗa ba. Ina so na musulunta amma ba zan faɗi la ilaha illallah ba. Me yasa? Saboda imani a zuciya yake, kawai ni dai ba zan faɗa ba. Ai baka musulunta, dole sai ka faɗa da bakinka, Sai zuciyarka ta ƙuduce, sannan sai ka aikata duk wani abu da addinin musulunci ya ce aikata. Ina fatan gani. Innal ladina amanu. Allah ce wallazina hadu, da waɗanda suke yahudu. To me ake nufi da yahudu? Malamai suka yi fassara har guda huɗu akan Yahuda. Wasu suka ce yahudu ɗin nan da kuka ji an ce wato daga qaulihim ne inna hudna ilaika, haƙiƙa mu mun tuba zuwa gare ka. Saboda haka abin da ake nufi da at-tahawudu shine at-tauba, tuba. Wallazina hadu sai ka fassara shi da wannan ma'anar, da waɗanda suka tuba. Ina fatan gane, wannan shine fassara ta farko ta yahudu. Da kun ji an ce Yahudawa waɗanda suka ce wa Annabi Musa sun me, sun tuba, sun dawo ko ba su dawo ba? Sun dawo ruwa. To daga nan aka samo musu wannan suna. Wasu suka ce a'a, at-tahawud abin da ake nufi shine wannan girgizar da suke yi idan suna karanta at-taura. In suna karanta at-taura suna girgiji, ko ba haka ba? Wannan gaba da baya shine at-tahawud. Daga nan aka sa musu wannan suna. Ina fata an gane. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi da hadu yahudu saboda ‘ya'ya ne na annabi Yahuda. Ina ba ta gane, mu ma ai muna sa Yahuza ko? To wannan kakan nata aka sa musu Yahud, wato ‘ya'ya waɗanda suke mai jikokin annabi Yahuza. Shi kuma annabi Yahuza wane ne? Yahuza ɗa ne babba na annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Wato da annabi Yahuza da Annabi Yusuf yaya suke? Yaya suke? Wa da ƙani. Wato waye babba? Yahuza. Shi kuma Yusuf ƙarami ne ko? Duk ƴaƴan waye? Annabi Yaqub. Ina fatan gane. To asalinsu ne duk tsatsan annabi Yaqub. Wato duk wanda ya sauko daga annabi Yaqub, daga nan dangin Yahudu ya fara. Ina fatan gane. Ma'ana ta huɗu kuma shine at-tahawud, abin da ake nufi shine al-mawadda. Al-mawadda, ina fatan gane, saboda suna ƙaunar junansu shine aka sa musu suna Yahud. Allah subhanahu wataala yana cewa walladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Waɗanda suke kafirai sashen su masoya sashe ne, majibinta sashe. Kuma in ba ku zama haka ba, illa taf'alu, in ba ku zama haka ba, takun fitnatun fil ard, wata fitina babba za ta kasance a bayan ƙasa, wa fasadun kabir, da kuma barna mai yawa. Saboda haka a nan ya kamata mu koyi da kafirai iya ana kadai ame a haɗin kai. Ina fatan gane, akwai denominations, akwai ɗariƙoƙi da yawa a kafirci, amma idan faɗa da musulunci ya tashi sai su yi mai, sai su dunkule. Haka ya kamata mu dunkule akan addinin musulunci, mu dunkule akan duk wani faɗa da za a yi akan addinin musulunci, mu dunkule waje ɗaya, mu zama masa haɗa, kada mutum ya zama shine ke kawo matsala a cikin tafiya ta addinin musulunci. Wannan shine ma'anan wallazina hadu. Zaka iya fassara shi da duk waɗannan abubuwa da suka gabata. Ina ba ta gane. Wasu suka ce da waɗanda suka tuba su ne yahudu, wasu suka ce da ƴaƴan annabi Yahuza shi su ne yahudu, wasu suka ce da waɗanda suke soyayya da junansu su ne yahudu, wasu suka ce waɗanda suke jijjigin za su karanta littafin su shine ma'anar yahudu. Ina fatan gane. Abu na gaba shine wan nasara, da nasara. To shi kuma me asalin kalmar nasara? Nasara jam'i ne na nasran, jam'i ne na nasran. Mutum ɗaya ana ce masa nasran ko a ce masa nasrani, wato wanda yake shi kirista. Ina fatan gane. Duk da kirista wanda an ce nasara da a ce kirista, saboda kirista ma'anarsa shine wanda yake bin addinin kiristanci. Shi kuma ma'anar kiristanci shine masu bin addinin Jesus Christ. Shi kuma wannan addinin babu shi a cikin littafin, kamar yadda na taɓa magana. So da haka an kace mutum kirista shi daɗi ma zai ci, amma kuma bid'a ne a cikin kiristancin. Ka ce kalmar kirista bid'a ce a cikin kiristanci, don babu ita a baya, su suka kirkire ta. Haka ma zuwa church ranar Sunday babu ita, bid'a ce jama'a, bid'a ce a addinin suwa, a addinin kiristanci bid'a ce. Duk yan bid'a ne kiristoci, ko ba haka ba? Ko ba sa zuwa Lahadi? Duk yan bid'a ne kiristoci, saboda babu shi a addinin su. Ina fata an gane. Ga kuma akwai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a littafin su, amma ba sa yi. Bid'a kuma da aka ce kasi shi suke yi. Ina fata an gane. Wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabna alai.
Ruhubanancin da suke su zauna ba sa cin abinci, ba sa aure, ‘yan sama jannati a cikin Yahudawa ko a cikin Nasara, ibtada'uha, bid'antaka ce, su suka kirkire ta. Ma katabnaha alaihim, ba mu rubuta musu ita akan su banje Allah subhanahu wataala. Saboda haka wannan shine ma'anan Nasara, ina fata an gane. To daga ina ka samu wannan sunan? Su ne sahabban Annabi Isa. Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labari a cikin suratul Saf. Allah yana cewa man ansari ila Allah. Annabi Isa yana cewa wa zai taimake ni zuwa ga Allah, wa zai zama mataimaki na a cikin sha'anin Allah? Qala al-hawariyuna, hawariyawa sahabbansa sai suka ce nahnu ansarullah, mu ne wato mataimakan Allah subhanahu wataala. Amma Allah ba a taimakon sa, kai zaka taimaki kanka, ina fatan gane. To daga nan aka samu musu wannan suna na Nasara, ina fatan gane. Allah yana lissafa waɗannan mutane yana cewa man amana billahi, duk wanda ya yi imani daga cikinsu waɗannan, wal yawmil akhir, ya imani da ranar lahira, ina fatan gane cewa gaskiya ce, daga wannan duniya sai ina, sai lahira, ba sai wani waje ba. Yadda na faɗa, na sha faɗa saboda muhimmancin abin ya wa ake maimaita. Kada ka ce daga duniya sai wani waje, daga duniya sai lahira, ina fatan gane. Wa amila salihan, kuma ya aiki na gari. To nan ma akwai tambihi mai kyau kan cewa gaba ɗaya tun daga farkon ayar magana ake ta imani, innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara was sabiina man amana billahi wal yawmil akhir. Idan mutum ya yi imani da ranar lahira, ba a iya gani a jikinsa, ko ba za ka iya gani a jikinka ba cewa wani alamunsa fa gaskiya ƙirar jikinsa tana nuna ya imani da ranar lahira, ba a iya gane. Ina fata an gane. Haka ma imani da Allah ba a iya ganewa. To wannan bai isa ba ya ƴan uwana. Duk yanda mutum zai zama mai tsoron Allah, mai tuna Allah, mai yawan kuka, mai zuciyar nan malam cike da tsoron Allah, to bai isa ba har sai aiki ya nuna, har sai aiki ya nuna ya ƴan uwana. Sai Allah ya ce mana me? Wa amila salih, kuma yayi aiki nagari. Ina fata an gane. Sai ce falahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladan su a wajen ubangijinsu. Kada su ɗauka dan sun fito daga tsatsan Yahudawa ko dan sun fito daga tsatsan Nasara shikenan azabar da ta shafi kakansu ko azabobin da ake faɗa Alƙur'ani su ma za ta shafe su. A'a, kamar Abdullahi bin Salam. Abdullahi bin Salam ba Yahude ne, amma ya yi imani da Allah subhanahu wata'ala. So da ka baya cikin su, kuma bai kamata ka tsangwame shi ba, kamar yadda bai kamata ka tsangwami kabila wanda ya runguma addinin musulunci ba, ka ringa ce masa kabila kabila. To ai kai ma kabila ne, saboda Bahaushe bai fahimci me ma'anar kabila ba, shi yake cewa mutane kabila. Dan ka ce wa arni kabila ko wani abu, to ka je ka juyo. Amma wai musulmi yana la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kawai baya jin Hausa, shikenan sai a hana shi yarinya. Ya zo ya nemi, yana son aure, yana kakwa aurar masa. Me dalili? Kabila ne. To kowa kabila ne, ko wanda ba kabila ba, kowa ma kabila ne. Ma'anan kabila shine wanda yake da wani dangi wanda suke yare iri ɗaya. Ko Hausawa da suke yare iri ɗaya sai a ce musu me? Kabilar Hausa. Yarbawa da suke yare iri ɗaya sai a ce musu me? Kabilar Yarbawa. Nufawa kabila ne, ko bare bare kabila ne. To saboda haka ya ƴan uwana, daga mutum yayi imani, to bai kamata ka soke shi da kakanninsa ba, ko ka soke shi da kabilarsa da yaransa. Shikenan ya zama musulmi cikakke. Ina fata an gane. To Allah subhanahu ta'ala ce duk wanda ya imani, sawa'un ba Yahude ne ko ba Nasare ko ba Haushe ko ba Yarabe ko ba Yarabe ko menene ma, duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, sa'an nan kuma yake yin aiki na gari, shikenan falahum ajrun inda rabbihim, suna da ladan sa a wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro a kansu, wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin ciki. To me ake nufi da babu tsoro a kansu kuma ba za su yi bakin ciki ba? Mun fassara a baya cewa tsoro yawanci yana faruwa ne daga me?
Daga inda zaka, daga zaka shiga wani waje, ai zaka tsoraci me a ciki ko? Ina fatan gane. Amma ba wai sai abin ya faru ka shiga ka je ka zauna ka wuce wajen ko sai ka ringa cewa wallahi tsoron can wurin nake inda na wuce. An taɓa jin haka? So da ka tsoro ana yi ne mai yawanci kan abin da yake gaba. Ina fata an gane. To amma bakin ciki kuma shine ka baro wani abu a bayan ka wanda kake so ka yi ba kai ba. Zaka ci gaba da me? Da bakin ciki. To sai Allah yake cewa inda za ku lahira kenan babu tsoro akan ku. Babu tsoro akan ku, za ku zama garau, ku zama wato cikin nutsuwa. Wala antum tahzanuna fima khallaftum min al-awlad wal azwaj wal ahibbati wal asdiqa. Abokanku da kuka bari, da iyayenku da kuka bari, da ƴan uwanku da kuka bari, Allah subhanahu wataala zai ci gaba da ɗaukan ɗawainiyar su, Allah zai ci gaba da kare su. Saboda Allah ya ce duk wanda ya imani zai sa masa gaba ɗaya danginsa su tattara in Allah ya tattare da shi. Ina fatan gane. To a nan Allah subhanahu wataala yana ba mu labari ne a lokacin mutuwa. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, me Allah ya ce? Tatanazzalu alaihim almalaika. Waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, to ga kuma wani sharadin, thumma istaqamu, sannan suka daidaita suka tsayu. Masu Ubangiji na Allah kuma a ringa ganin mutum yana karkata ko ya mi ko ya sa wata ran je gun boka, wata ran karkace, wata ran a'a, sun mastaqamu, sannan suka tsayu akan wannan kalma. Su sai Allah ce tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su sauka a gare su lokacin mutuwa. Tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu, cewa kar ku ji tsoron inda za ku. Ina fata an gane, inda za ku wajen Allah subhanahu ta'ala wajen rahama ne, ba ku taɓa ganin ta goma shi da tarairaya da alfarma da walima da tarairaya irin ta wadda Allah subhanahu ta'ala zai muku ba a matsayin baƙinsa na yau. Allah ta khafu wala tahzanu, kar ku bakin cikin abin da kuka bari ya baya. Wa abshiru bil janna, kai ku albishir da aljanna allati kuntum tu'adun, wadda ake ta yi muku alƙawarinta. Jama'a yanzu idan muka zauna a tafsirin nan kan mu tashi za a ce aljanna sau nawa? Sau da yawa aljanna, aljanna. Ba alƙawari aka yi mana ba cewa duk wanda ya imani insha Allah yana da aljanna? To sai a ce to yau dai ga ta nan dai, wannan dai abin da kuke ta ji a tafsiri, da kuke ta ji a alƙur'ani, kuke ta ji a hadisi, abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ku yi albishir da aljannar da ake taimako alƙawarinta a gidan duniya. Nahnu awliya'ukum, da mu ne majibuntan fil hayatid dunya, a lokacin rayuwar duniya, duk inda za ku tare muke zuwa. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum. A cikin aljannan duk abin da yake ranku yake so yake sha'awa to kuna da shi a cikin aljanna. Ina fatan an gane. To wannan aya ta yi kama da wannan aya ta lokacin mutuwa. Ina fata an gane. Ba wai innal ladina amanu wal ladina hadu wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna, ba su da bakin ciki, ba sa musulmi ba gamuwa da bakin ciki. Musulmi yana gamuwa da bakin ciki sosai kuwa, a zo a takura masa, a hana shi addini, ko kuma ya asarar ƴaƴansa misali a haɗari ko a wani abu, zai ji bakin ciki ko ba zai ji ba? Zai ji bakin ciki. To ba wai haka ake nufi cewa duk wanda ya imani to ba zai bakin ciki ba, duk wanda ya imani ba zai shiga tsoro ba, zai iya shiga tsoro. Amma abin da ake wannan aya take nufi insha Allah shine a lokacin mutuwa. Allah subhanahu ta'ala yana kwatanta mana halin da musulmi suka shiga a lokacin ghazwatu Ahzab. Allah yana cewa balagatil qulubul hanajir, la hawla wala quwwata illa billah. Zuciya ta taso ta taso har ta yi sama. Ina fata an gane, har ta kusa zuwa makogaro, saboda tsaba tsoron da musulmai suka ci. Wannan ya nuna cewa musulmi za su iya shiga tashin hankali da tsoro da firgici. Allah Ubangiji ya kiyaye mu daga tsoro da firgici da tashin hankali ko wani iri ne, ƙarami ko babba. Na Allah ce.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة، خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم
Ta gabata ba mu yi bayani akan karkatattu ba, su ne as-sabi'un. To me ake nufi da as-sabi'una, karkatattu? Wasu malamai suka ce wani group ne daga Yahudawa, sun ƙi addinin Yahudawa, su kuma ba su da littafi. Wasu kuma suka ce a wata jama'a ce daga Nasara. Wasu kuma suka ce a as-sabi'una abin da ake nufi su ne masu bautar mala'iku. Ina fatan gane. Wasu kuma suka ce a as-sabi'una su ne waɗanda suke tsayawa a can asalin addinin su, kuma ba suna tafa gamniya, su ba su kama wani addinin ba, su kuma suna kan addinin su karkatacce. Shine ma'ana as-sabi'un. Ina fata an gane. Shi yasa ma Qurayshawa suke gaya wa wanda ya musulunta sabi, wato wanda ya bar me asalin addinin sa, as-sabi kenan. Jam'in su as-sabi'un. Wannan shine ma'anan as-sabi'un. To wannan as-sabi din idan ya zama ya musulunta, ya bar wannan addinin, ya dawo ya kama addinin musulunci, to shikenan shi ma ya zama musulmi. Falahum ajrun inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waɗannan suna kama da maguzawa. Ina fata an gane. Saboda haka ba magujin da ya musulunta bai kamata ka ayyara shi ba. Ka ayyara shi shine ka tozarta shi, ka ce kai bai ba magujan nan, iyayenku ba maguza ba ne ba, iyayenku ba mashaya giya ba ne ba, bai kamata ba. Ina fata an gane. Allah subhanahu wataala ya ce wa id akhadna mithaqakum. To yanzu kuma an dawo ɗaya ɓangaren. Da an ba mu labarin yanda Yahuda suka kafirce, suka ce ba sa son almannu wa salwa ko? Sai kuma yanzu aka ba mu labarin cewa daga cikin Yahudawa da Nasaran wanda ya imani da Allah to yana da aljanna ko? Yanzu an ɗan sayaya mana ko? To sai mu dawo kuma abin da muke kai na makircin Yahudawa. Makircin Yahudawa da yadda suke da taurin kai. Jama'a, dafa wannan tafsiri muke yi na ghairil maghdubi alaihi. Alqur'ani ba an gaya muku tafsiri ne na suratul Fatiha ba? Tun daga Bakara, daga alif lam mim har zuwa wajen jannatin nasi, tafsiri ake na suratul Baqara. Ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kaiwa fishi ba. Duk ka duba, ai ko Allah zai musu fishi, zai fishi da su. Sai kaza a yafe musu, su kirkiro kaza a yafe musu, a dankara musu ni'ima, su kafirci, a yi musu kaza su fanɗare. Yahudu tuba babu, su ne al-maghdubi alaihi. To ga wani sabon fefe kuma na ta'asa da wannan kabila ta Yahudu suka yi ga Annabi Musa da Allah subhanahu wataala, da suka ƙeƙashe, suka yi ƙashin kunnan ƙashi. Allah ya ce wa idh akhadna mithaqakum, tuna lokacin da muka ɗauki alƙawarinku ku Yahudu, wa rafa'na fawqakum at-tura, muka ɗaga dutse a saman ku, khudhu ma atainakum, muka ce ku riƙe abin da muka ba ku, bi quwwa, da ƙarfi ba biye biye, wazkuru ma fihi, ku tuna abin da yake cikin sa kuma ku aiki da shi, la'allakum tattaquna, tsammanin ku za ku ji tsoron Allah. Thumma tawallaytum min ba'di zalika, sa'annan kuma kuka juya bayan haka, falawla fadlullahi alaikum, ba dan da falalar Allah akan ku ba, wa rahmatuhu, da rahamarsa, lakuntum min al-khasirina, da kun kasance daga waɗanda suke hasara. Ina fata an gane. To me ake nufi da wannan kissa? Bayan sun kafirci, sun zubar da littafi, to ya za ka yi mutum? Ga annabi a cikin su, ba wai tabi'ai ba ne, ba malami ne yake musu wa'azi su fandare ba, annabin Allah shi yake musu wa'azi su fandare. Yayi yayi sun fandare, yayi yayi sun fandare. Ya gaya wa Allah cewa tufa Allah ga abin da Banu Isra'ila suka. To sai Allah ya ce ga wata ukuba da zan da ina sa gajimarai su muku inuwa domin ni'ima, amma yanzu dutse zan sauko akan kusa bai furfin ɗakin nan ba. Sai kawai suka ga gingime man dutse a kansu, ku yi imani ko mu sako shi, shi kenan. Wannan shine maganin mai taurin. Ku yi imani ko mu sako shi. Wa idh akhadna mithaqakum, tun lokacin da muka ɗau alƙawarin, Wa rafa'na fawqakum at-tur, muka sako dutse a saman. At-tur shine ma dutse ko Allah idan ya ce wa tur, ina rantsuwa da me? Da dutse. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala yana rantsuwa da dutse, yana rantsuwa da abin da ya ga dama. Saboda haka wannan at-tur a nan shine dutse, kuma Allah ya rantse da shi. Ina fata an gane. Allah ya rantse da dutse a sake, shine kowane irin dutse. Allah kuma ya rantse da dutse na musamman, shine Tur Sinin. Allah ya ce wa tini wa zaitun to me wa Tur Sinin, da dutsen nan na Sinin. Ina fatan gane. To Allah subhanahu wata'ala ya sako musu dutse domin in suka kafirce, suka ƙi imani da Attaura, a sako musu shi. Amma ba Yahude sai da ƙi. Bayan sun yi imani, an cire dutsen, shi kenan sai suka ƙara komawa gidan jiya. Allah ya ce sun matawallaitu min ba'di zalika, sa'an nan kuma kuka juya bayan haka. Falola fadlullahi alaikum, ba dan dai falala Allah akan ku ba, rahmatuhu, da rahmatsa, la kuntum min al-khasirin, da kun kasance daga waɗanda suka yi hasara. Har yanzu Allah yana son su, ba dan yana tsoron su ba subhanahu wataala, ko ba haka ba? Shi to ai fushi da su mana, ai wance karar da su, ko kawai a halaka su shikenan. Ina fata an gane. To ai Allah ba mutum ba ne. Ina fata an gane. Da kai ne da ka zaka kullun keken nan sai ya wahal da kai, kullun keken nan sai ya wahal da kai, ya kasa tafiya, ka ce ya tafi gona ya ki, kace shikenan wancan kalar da shi, ko a sayar da shi, ko a ƙone shi, haka da dan adam ne haka sai. Amma Allah bai ga dama ba, bai ga dama ba. Kuma taurin kan da suke yi yana shafar Allah subhanahu wataala? Baya shafar Allah subhanahu wataala. Eh, suna yin taurin kai ne akan kansu, su za su dandana azaba. Allah ba ruwansa subhanahu wataala. To saboda haka wannan shine dalilin da Allah subhanahu wataala bai halakar da su ba, bai tafiyar da su ba, ya canza wasu. Ganin damar sa ne, ganin damar sa ne. Duk wani taurin kai da zaka ji sun yi da kaddarawar Allah subhanahu wataala, ba abin da zai faru sai da kaddarawar Allah subhanahu wataala. Khudhu ma atainakum biquwwa. Allah Ubangiji yana fassara wannan aya a wata sura ta daban da Allah ya ce wa idh nataqna al-jabala fawqa, tun lokacin da muka kusantar da dutse a saman su. Wa idh nataqna al-jabala fawqahum, ko Allah Ubangiji yake cewa tun lokacin da muka san dutse dab da su. Ina fata an gane. Allah yake cewa ku riƙe abin da muka gaya muku da ƙarfi ko kuma mu sako shi. Ina fata an gane. To akwai ayar da za mu fassara ta a gaba wadda za ta za a gangara akan wannan ma'ana. Mai Allah ya ce.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Ci gaba.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Allah subhanahu ta'ala a nan ya ɗaga musu kafa. Allah ya sauko da dutse sai suka kime, sai suka ki bayan sun yi imani, sun nuna sun yi imani, daga baya suka kafirci. Min ba'di zalika, ya Allah ya ce bayan haka sai kuka kafirci. Ina fata an gane. To sai Allah Ubangiji ya kawo mana wani sabon shafin na kafircin Banu Isra'ila, a nan kuma ba za a ɗaga musu kafa.
نعم.
Allah ya ɗaga musu kafa a nan, summa tawallaytum ba'da falawla fadlullahi alaikum, ba dan dai falalar Allah akan ku ba, wa rahmatuhu lakuntum min al-khasirin, da kun kasance daga masu hasara. Allah ya muku falala ne kawai na bar ba dan kun gagare ni ba, to yau a nan kuma ba za ku gagare ni ba. Allah ya ce wa laqad alimtum alladhina i'tadu, haƙiƙa kun san waɗanda suka ƙetare iyaka minkum a cikin ku ko Yahudu, fi sabta, a cikin sha'anin Asabar. Fa qulna lahum kunu qiratan khasi'in, sai muka ce musu ku zamto birrai kaskantattu, ku zamto birrai kaskantattu. Shikenan sai suka koma birrai. Dama can Allah zai iya mai da su birrai, ya mai da su alhanzir, ya mai da su jakuna.
Amma Allah subhanahu ta'ala ba irin ɗan adam ba ne, baya abu sai lokaci yayi. Ai za su ta zuwa su ce, wai kai ba ka ce Allah zai mana azaba ba? Su zo su gaya wani annabi daga cikin annabawa, kana ta cewa Allah zai mana azaba, kana ta cewa Allah zai mana azaba, to yi min azabar mana, yi min azabar mana a nan. In ba kaza kaza ba, Allah ya daure na a nan. In dai ba kaza ba, Allah ya daure na a nan. Allah ba irin ka ba ne ba. Ina ba ta gane wannan magana da kake kana ƙara wa kanka nauyi ne, ranar da azabar za ta zo, za ta zo. Allah baya gaggawa, Allah baya canza lissafinsa saboda kalmar wani, saboda kafircin wani. Ya ce sai ranar kaza za ka mutu, sai wannan rana ta yi, yadda kai gaggawa ka matso da wannan ranar. Allah ba dan adam ba ne ba. A nan sai Allah subhanahu wataala ya ce fa qulna lahum kunu qiratan khasi'ina, ku zama birrai kaskantattu. To gaba ɗaya an ce ku zama birrai kaskantattu, ya aka har yanzu muke ganin akwai Yahudawa a duniya bayan an ce su zama birrai? Ko waɗannan birran da muke gani su a cikin duwatsu Yahudawa ne? Wannan ita ce tambaya biyu. Amsa ta farko shine a'a, ai ba gaba ɗayansa aka mayar birran ba, waɗanda suka saba a cikin sha'anin Asabar aka mayar birrai. Ina fatan gani. Sa'annan kuma da aka mai da su birrai, to babu wani biri da ya saura. Duk ɗan adam da Allah subhanahu ta'ala ya mai da shi biri, baya ci daga ran da ya koma biri, baya sha, baya haihuwa, kuma mutuwa yake. Saboda haka babu wani biri da zaka gani ka ce, a wannan guntun Banu Isra'ila, kaga guntun Banu Isra'ila, kaga Yahudu, tuba babu. Ina fata an gane. A'a, wannan halittar Allah ce, halittar Allah ce ta daban, ba waɗancan ba Yahudawan ba ne. Ina fata an gane. Saboda malamai suka ce ba sa ƙarawa ma daga kwana 3, amma dai dan a tozarta su, a nuna musu cewa fa ba ku fi Allah ba, sai Allah ya mai da su buri tukunna kafin ya halaka su. Ai ya buga tozartarwa da kaskantarwa ko? Ashe da mun kai ba kowa ba ne, kake ta ɗagawa, a ce kai kaza kaki, a ce kai kaza kaki, a ce kai kaza kaki, a ɗora ma dutse domin fa kawai kai imani fa ka kuɓuta daga wuta fa. Allah yake musu haka ba dan su kuɓuta daga wuta Allah yake musu haka. Musu ce ba sa so ku yi kaza, ba ma so ku yi kaza, ba za mu ba, ga mannan salwa ba ma so, ga kaza ba ma so. Allah ce to ba da mun fa ku gagara ba, lokaci ne bai yi ba, lokaci yayi kuma ku zama birrai kaskantattu. Sai aka juya halittarsu ta zama birrai. Waɗanda suka hana su a cikin, kamar yadda za mu ji kissar nan gaba a cikin dalla-dalla, ta zo a cikin suratul A'raf dalla-dalla kissar. Sai waɗanda suka hana su wannan laifin da suka yi, su zo su ce ba dama muna ce muku ku daina ba, sai su ringa ɗaga kansu suna birran.
قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله
Muhlikuhum aw mu'adhibuhum adaban shadida. Eh, sai su zo su ringa cewa ba mun hana ku ba, suna birran. Wannan kafin su zama birrai. Bayan sun zama birran suke cewa ba mun hana ku ba, sai dai su jinga jirgin kansu sun zama mai birrai. Allah ya kiyaye. To me asalin kissar a taƙaice kafin mu ji ta gobe dalla dalla? Wannan kissa tana da wa'azozi da abubuwan mamaki. Allah subhanahu ta'ala shine mai duniyan nan, shi ya halitta ta, shine zai iya sako doka ya ce ranar Juma'a babbar rana ce bisa kaddarawar Allah. A ranar aka halitta Adam, a ranar aka sako shi daga aljanna, a ranar alkiyama za ta tashi, ita ce babbar rana a sati, ita ce idin musulmi. Me yasa aka zaɓi Juma'a? Haka Allah ya so, dan shine da ranakun duka. Biyadihi alkhalqu, ko ala lahu alkhalqu wal amru, halitta da lamura duk a hannun Allah suke. To su Yahudawa sai aka ce musu kada ku yi su a ranar Asabar, kar ku yi su a ranar mai Asabar. Shikenan, ba sa su ranar Asabar, saurara ne ko sai su je su yi su. Ai kun san su dai iya abin kamun kifi, kada ku yi kamun kifi a ranar Asabar. To su je su kamo kifinsa a duk wata rana da ba Asabar ba. To da suke ta kafirci, suke ta kafirci, sai Allah ya jarraba su ta wannan abin da ya hana su. Ranar Lahadi su je su ba kifi, ranar Litinin ba kifi, sai ɗan kaɗan. Ranar koyaushe ba kifi sai ranar Asabar. Sai su zo su ga kifi zuƙu-zuƙu, malam wasa suke, mata da miji suna wasa. Wannan ya bugi wannan, wannan ya ɗan fito gefe, ya ɗan juya, ya ɗan yi rawa, ya ɗan disco, ya koma ruwa a gabansu. Ba yadda za su yi su kama.
Ina fata an gane, me yasa aka yi musu haka? Saboda kafircinsu. Kullum cikin zunubi suke, kullum cikin saba annabi. Sai suka ce, a ai muna da wayo. Sai su zo bakin ramin, sai bakin gurin ruwan, kawai sai su ringa ramuka. In sun fito za su yi ‘yan rawan nan tasu kifaye a ranar Asabar sai su faɗa rami. Ina fata an gane. Wata rana sai suka ci kai dabara ma fa za mu kamata mu ƙara dabara. Kawai sai suka samo tarkuna, tarko, sai su samu sai su sa shinge, sai sun fito, sun fito, sun fito ɗin nan, kawai sai su sa shinge da waya, sai su sa a bakin gaba ɗaya tekun nan. Duk kifayen da suka fito, suka fito da yawa, shurra'an Allah ce da yawa. Wa yawma la yasbituna la ta'tihim, ranar kuma da ba sa Asabar kifin baya fitowa, kawai sai su datse kifayen. Ranar Lahadi, ina fatan an gane, sai su zo su tarar da kifi dankam, sai su yi ta wadaka, su ta kama. Ya aka yi haka? Sai su ce a mun yi kamu ne ranar yaushe? Lahadi. Wai su masu me wayo, mun yi kamu ne ranar. Kai da suka ga haka bai yi ba ma, sai suke fara kama kifin tun a ranar Asabar, amma da daddare. Ranar Asabar da daddare ba ranar Asabar ba ce, daga dare ya yan uwa an shiga ranar gobe. Haka addinin Musulunci ya ce, kuma shari'ar su masu ma haka yi. Ina ba ta gane. Idan aka ce yau doban farko, gashi kuwa rana tana faɗuwa, sai muka game wata, to wannan daren ya zama yaushe? Ya zama shin Shawwal ne ko Qur'a? Ya zama Sha'ban ne ko Ramadan?
Ramadan.
Ramadan. Idan daga ranar ake ɗaure mala'iku. A ranar mun yi azumi ko ba mu ba? Ba mu yi azumi ba, amma daga lokacin an ɗaure mala'iku.
Shaidanu.
Shai astaghfirullah. An ɗaure shaidanu. Ko da Allah subhanahu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa za a ɗaure mai shaidanu. Daga ranar duk wani hukunci na Ramadan ya fara. Ina fata an gane. Na falalasta da yawan in kai addu'a a Ramadan da duk wani abu ne na Ramadan, to daga dare ya shiga, to su ma da daddare ta ranar shikenan sai su ta wada, su ta kama ki, su ta kama ki. Sai aka ce musu wannan fa kun saba.
وقالت أمة
Wa id qalat ummatun minhum, tun lokacin da wata gungun group, wata al'umma daga cikin su ta ce musu, lokacin da suka yi wa suke wato suke wannan kamun kifin, sai mutane suka kashi uku. Kashi na farko sai suka zo me sai suke musu wa'azi, ku daina wannan, ku daina wannan, ku daina wannan, ku daina wannan abu, ku daina wannan abu.
لم تعظون
Kun ji sun yi wa'azi ko ba su yi ba? Group na farko kenan. Group na biyu kuma sai ya shiru. Group na biyu kuma sai ya me? Sai shiru. Group na uku kuma shine dan kamun kifin. Group na uku shine me? Dan kamun kifi. To saboda haka bayan sun zo suna ta wa'azi, suna ta wa'azi, suna ta wa'azi, wallahi sai suka ƙi. Malam mu fa gana gaya maka fa, gashi nan kana gani ba ranar Asabar muke yi ba, sai Asabar ta wuce muke yi. Kawai dan mun dan sa komar mu da dan ramukan mu kawai shikenan zaka zo ka takura mana da wa'azi. Kai fa ustazin nan fa, ko ustazan nan fa kun fiye wa'azi. Wallahi. Shi na biyun nan group ɗin nan na biyun nan ya ce gaskiya fa kuna ɓata lokacin. Allah ya ce kasi sun yi, saboda haka Allah ya fishi da su na me kuma za ku zo ku ta ɓata lokacin ku. Kullun qala Allahu qala rasulu, kullun qala Allahu qala rasulu. Wannan group na biyu yake gaya wa mai group na ɗaya mai wa'azi. Ina fata an gane. To wannan yake nuna mana muhimmancin wa'azi, domin da Allah subhanahu wataala ya zo halaka su sai ya halaka waɗancan.
زين الذين
Ayuwa, anjana alladhina yanhauna 'ani su, sai aka halakar da waɗanda suka yi so, aka tseratar da waɗancan waɗanda suka yi mai wa'azi. Amma ba a faɗi wannan group ɗin na uku ya aka yi da shi. Ina fata an gane. To saboda haka wanda yake nuna mana muhimmancin wa'azi, dan ba za a ji ba kaka ce ba za ka yi wa'azi, dan ba za a ji ba shikenan ai wannan zamanin ma ba a jin wa'azi, bai kamata mutane su ringa ɓata lokacin su ba, duk mutane sun lalace. Wa ya gaya maka mutane sun lalace? Sannan dan mutane sun lalace shikenan ba za a wa'azi ba. Wa ce dan mutane ake wa'azi? Ai dan Allah ake wa'azi, ko ba haka ba? To saboda haka wannan shine kissar Asabar. Wannan shine kissa ta Asabar. Faj'alnaha nakalan lima bayna yadayha, sai muka sanya ta aban lura, ko muka sanya ta wato abin da mutane za su yi su izina.
Lima bayna yadayha, da abin da yake gaba gare ta, wa ma khalfaha, da abin da yake bayan ta, wa mau'izatan lil muttaqin, kuma wa'azi ne ga masu tsoron Allah. Su waye masu tsoron Allah? Wasu suka ce su ne al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato wa'azi ne gare mu mu.
Wannan kissa ce.
Eh, wannan kissa. Ina fata an gane. Wasu kuma suka ce a'a, mau'izatan lil muttaqina ga kowa, sawa'un zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ba zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, har a su zamanin nasu waɗanda suka yi zama masu wa'azi, to ya zama izina gare su cewa lalle Allah ala kulli shay'in qadir, Allah Ubangiji mai iko ne akan komai. Ina fata an gane. Wannan kissa da abin da ake nufi da faj'alna ha, sai muka sanya ta. Wasu malamai har suka yi magana wajen guda huɗu akan cewa me aka sanya. Wasu suka ce an sanya wannan garin da abin da ya faru ya zama izina. Wasu suka ce a an sanya sha'anin kifi ya zama izina ko? Wasu kuma suka ce a'a, an sanya waɗannan birrurrukan da aka mai da su su zama izina. Wasu kuma suka ce a'a, an sanya wannan uƙubar da aka yi musu ta zama izina. Ina fata an gane. To ala kulli hal ne uƙubar da aka yi musu izina ce, alƙaryar da abin ya faru izina ce, kifaye da suka zama izina ce, su da suka zama birrai su ma izina ce gare mu, ko ba haka ba? Sa'annan kuma bai keɓanta da al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, duk wani muttaki, duk wani mai tsoron Allah, wannan ya zama izina gare shi. Allah Ubangiji ya sa idan mun ji gaskiya ya ba mu ikon binta, idan mun ji bata ya ba mu ikon nisantar. Abin da muka faɗa daidai a wannan ɗan takaitaccen lokaci da yake ina cikin uzurruka manya-manya, wataƙila yanzu nan zan koma dutse. Da Allah ya haƙuri da wannan ɗan takaitaccen bayani, sai goban Allah da za mu faɗaɗa game da kissar, mu maimaita abubuwa wanda muka faɗa a yau dalla dalla insha Allah a gobe. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladan sanin mu kuskure Allah ya gafarta mana ni da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.